Kai budurwa ta maka abinci, ta maka wanki, ta ƙara maka gyaran ɗaki, in ta kama ma ta baka can ƙasa ƙasa ka ci, ainihin abincin nake nufi. Amma kuma sai ka zo ka yaudare ta. Bros, fear God. Ka ji wani sabon salon yaudara. Ki zo ɗakina, na miki alƙawarin ba zan taɓa ki ba. Idan ka ce mata ta zo ɗakinka, ka mata alƙawarin ba za ka taɓa ta ba. Kai idan ta ce maka ku je Shoprite za ta ɗauki komai ba, za ka yadda ku je ne? Idan namiji ya ce miki ki zo ɗaki shi ba zai taɓa ki ba, sai ki ce mishi ku je Shoprite, ke ma ba za ki ɗauki komai ba. Ku je ku kakkalli abubuwa sai ku kama hanya ku dawo. Idan shi a tunanin shi haka ne, guy, baka taɓa haɗuwa da yarinya ba. Kawai kun haɗa social media kun fara chatting, you start dey tell her say you don miss her. Bros, na lie, you wan fuck her. Kana son kawai ka ci can kasa kasa ne. Maza ku rage yaudara. Maza ku rage yaudara. Za ka ga zankaɗe ɗin namiji fa da matarsa har da yaransa a gida. Amma wallahi in ya tashi zankaɗa ma yarinya ƙarya, sai ya ce mata ai ya taɓa yin aure, matar ba ta da mutunci, sun rabu. A'a, ai an mishi auren dole, ai baya son matan. Alhalin kuma in ya zo dare ma watakila in ta ce mishi she is tired, roƙanta yake yana so ya shiga. Maza ku dinga jin tsoron Allah mana. Ba wai fa na ce mata ba sa yaudara ba fa. Mata na yaudara too. Mata muna yaudara too. But to be honest with you, maza, ni a tunanina gaskiya kun fi mata yaudara.